Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To labaran za a ji tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya jaddada goyon bayansa ga jam'iyyar APC tare da shan alwashi shaharar jam'iyyar. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta zargi 'yan sanda da hannu a kisan wani ɗalibi na jami'ar Lasu. Ana dab da sallamar ɗaliban makarantar King's College daga asibiti bayan murmurewa da suke daga fargabar kamuwa da cutar mashaƙo. A ƙetare kuma, Trump ya ɗauki matakin ƙalubalantar 'yancin haihuwa a Amurka a kotun ƙoli. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Juma'a 14 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 14 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Zan fara labarin da ka kujerar mulki ta ƙasa a safiyar yau Juma'a, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jiya Alhamis ya ce da ba a ɗauki matakin gyaran tattalin arzikin da ake aiwatarwa ba, to da Najeriya ta afka cikin halin rushewar tattalin arziki. Shugaban ya bayyana cewa dalilan waɗannan gyare-gyaren shine a kare muradun al'ummomi masu zuwa a nan gaba. Ya yi waɗannan kalaman ne a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, yayin da yake karɓar tawagar tsaffin 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da ka zaɓaɓɓiyar jamhuriya ta uku da ba ta yi tasiri ba, wadda a lokacin ya wakilci yankin Lagos ta yamma a matsayin sanata. Tinubu ya jaddada kalubalen da gwamnatinsa ta fuskanta tun farkon mulkinta, musamman ma na tattalin arziki da zamantakewa, tare da nuna godiya ga tawagar bisa goyon bayan da suka bashi wajen fuskantar waɗannan matsalolin.
To yayin da shugaba Tinubu ke ci gaba da nuna ƙwarin gwiwa kan matakan gyaran tattalin arzikin gwamnatinsa, shi kuwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada biyayyarsa ga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Buhari ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da yawun, wato sanarwa kenan mai ɗauke da wadda mai magana da yawunsa kenan Garba Shehu ya fitar a jiya Alhamis, inda ya sha alwashin ci gaba da yaɗa jam'iyyar a tsakanin 'yan Najeriya. A cewar sanarwar, Buhari na sanya kawar da duk wani kokwanton cewa ba zai taɓa juyawa jam'iyyar APC baya ba, kasancewar ita ba ta bashi damar yin wa'adi biyu, musamman akan karagar mulki, kuma zai iya ƙoƙarinsa don ƙara mata karɓuwa. Ya ƙara da cewa ƙoƙarin da magabatan jam'iyyar suka yi wajen kafa cikakkiyar jam'iyyar domin kare kundin tsarin mulki da demokuraɗiyya a matsayin tsarin mulki wata gagarumar sadaukarwa ce da ya kamata a darajta ta tare da ci gaba da ƙarfafa ta.
A wani ɓangaren kuma, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana damuwarsa akan zargin awon gaba da tsohon kwamishina a gwamnatinsa Jafar Sani. El-Rufa'i, wanda ya jagoranci mulkin jihar Kaduna daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 kafin miƙa ragamar mulki ga magajinsa Uba Sani, ya bayyana damuwarsa a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a jiya Alhamis. A cewarsa, tsohon kwamishinan an tsare shi ba bisa ka'ida ba a gidan ajiya da gyaran hali. El-Rufa'i ya ce yana da yakinin cewa ana cin zarafin abokinsa ne saboda ya bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP.
To daga garin gwamna barko mu je birnin Akuren jihar Ondo, inda gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da maganganun tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo akan aikin babbar hanyar gabar tekun Lagos zuwa Kalaba wanda zai laƙume naira triliyan 15.6. A cikin littafinsa mai taken Najeriya a da da kuma nan gaba, Obasanjo ya bayyana aikin titin mai tsawon kilomita 700 a matsayin gurguwar shawara. Sai dai ministan ayyuka Injiniya Dave Umahi ya mayar da martani kan sukar da Obasanjo ya yi yayin wata tattaunawa da manema labarai a Akure, babban birnin jihar Ondo, a jiya Alhamis. Ministan ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da kalaman Obasanjo kan aikin babbar hanyar, yana mai cewa wanda ke sukar aikin da kada su yi amfani da titin idan an kammala shi.
Bari mu dawo birnin Kano Dabo, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Ya ba da gudunmuwar fili mai girman hekta 1.9 da darajar kai naira biliyan 3 ga sabuwar hukumar raya yankin arewa maso yamma NWDC domin gina shi ta kwatarce ta dindindin. An fitar da filin ne daga harabar gidan talabijin na Abubakar Rimi da aka fi sani da ARTV, inda aka ba da shi kyauta a matsayin gudunmuwar gwamnatin jihar Kano domin samun nasarar fara aikin kafa hukumar. Baya ga haka, gwamna Yusuf ya alkawarin samar da ofishin wucin gadi ga hukumar ta NWDC domin tabbatar da cewa hukumar ta fara aiki cikin gaggawa domin amfanin yankin arewa maso yamma baki ɗaya. A nasa jawabin, shugaban hukumar ta NWDC Ismail Lawan Abdullahi ya tabbatar da cewa hukumar za ta gudanar da aikin ta bisa ka'idar da aka kafa ta tare da aiwatar da muhimman tsare-tsare da za su amfanar da Kano da kuma sauran jihohin da abin ya shafa.
To yanzu kuma sai sha'anin tsaro, inda ake zargin 'yan bindiga sun sace mutane 10 daga ƙauyuka uku da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Larabar da ta gabata da misalin ƙarfe 2 na dare, lokacin da gungun 'yan bindigar ɗauke da makamai suka afkawa unguwar Yashi da ke Maraban Kajuru tare da yin awon gaba da mutane har shida. Hakanan a ƙauyen Mai Kyali mutane biyu sun samu raunuka a harbin bindiga kenan, kuma a halin yanzu suna karɓar magani a asibitin Maraban Kajuru bayan da 'yan bindigar suka kai farmaki a yankin. Wakilin hakimin Kufana Stephen Maikori ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a jiya Alhamis kenan, yana mai cewa hare-haren irin wannan sun ragu a baya, amma abin takaici sun sake kunno kai a wannan mako.
A dai cikin labarin na barka da asuba, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS reshen jihar Ogun ta zargi jami'an 'yan sanda da hannu a kisan da ake zargin an yi wa wani ɗalibi Kadiri Ogunbode, wani matashi ɗan shekara 28 wanda ya kammala karatu a jami'ar jihar Lagos LASU. Yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a birnin Abeokuta a jiya Alhamis, mataimakiyar shugaban ƙungiyar mai kula da harkoki tsakanin makarantu da al'amuran mata Felicia ta yi zargin cewa kawar mahaifiyar wanda ake zargi da kashe Kadiri na da matsayi a rundunar 'yan sanda kuma tana ƙoƙarin yin katsalandan a binciken. A baya dai an rawaito cewa an sace Kadiri, wanda ya kammala karatun ilimin kimiyyar siyasa a jami'ar LASU, a ranar 16 ga watan Janairun 2025 a wata unguwa da ke kusa da cocin Celestial da ke birnin Eko. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Lagos Benjamin Hundeyin ya tabbatar da cewa an kama mutane huɗu da ake zargi da hannu a lamarin, kuma ana ci gaba da faɗaɗa bincike domin cafke wasu mutum huɗu da ake nema ruwa a jallo.
To bari kuma mu dawo ga fannin lafiya, inda babban daraktan asibitin koyarwa na jami'ar Lagos Dr. Wasiu Adeyemo ya bayyana cewa ɗaliban makarantar King's College da ke jihar Lagos da suka kamu da cutar mashako kuma aka garzaya da su asibiti a ranar Asabar domin jinya, za a sallame su nan ba da jimawa ba. Adeyemo ya bayyana hakan ne a wata hira da ya da kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan jiya Alhamis a jihar Lagos. An dai samu barkewar cutar mashakon ne a makarantar King's College da ke Iko, lamarin da ya sanadiyar rasuwar ɗalibi guda, yayin da sauran suka kamu waɗanda suka kamu kenan da cutar aka kai su asibitin koyarwa na jami'ar Lagos a ranar Asabar inda ta gabata domin kula da lafiyarsu. Sai dai duk da cewa an tabbatar da lafiyar ɗaliban, shugaban asibitin ya ce suna ci gaba da kasancewa a asibiti domin ƙarin sa ido kafin a sallame su.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sukan labaran da ake ji ta shafukan na Facebook akan a rediyo 93.1 a zangon FM. A dakace mu.
A daidai wannan lokaci kana da buƙatar sabuwar cajar waya ko wataƙila ma da earpiece ko Bluetooth na amsa kira, amma kana son nagari ne cikakke, ba kuɗinka a bola ba.
Kayan Amaya ga kayan
Amaya shi ne dayar. Amaya su ne kayan waya na daki bari, tun daga cazar waya na gida ko na mota, power bank, speaker, cable, MP3 da dukkan danginsu, masu cika aiki kamar da kiftawar ido. Ga ƙarin tabbacin waranti na tsawon kwanaki 365, wata 12 cir. Wai wai wai. Amaya shi ne nagari na kowa, ƙarshen inganci. Ba jira, domin baya ga masu sayan ɗaiɗai, Amaya na maraba da masu sari domin dillanci ko kasuwanci, maza da mata, da Daga ko'ina a faɗin Kano sai a taho kamfanin Asia Group da ke harabar Mai Karamin Plaza a layin Niger Street, daura da Malam Kato Square, cikin garin Kano. Lambar waya 080 2888 9981 da 07062883855 ko 08030583020. Amaya.
Nagari na kowa sunan mu ne, ba batun ƙarya. Kayan Amaya mai ƙarko da inganci.
Zababben gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum. Azumi na wannan shekara, muna addu'a ga Allah subhanahu ta'ala ya ba mu zama lafiya, Allah ya ƙara mana ɗaukaka. Ina amfani da wannan dama na yi kira ga al'umma ya yi ibada yadda ya kamata, a zauna lafiya. Abin da zai cutar da al'ummar musulmi an guje shi. Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi a ƙarshen wannan azumi mai albarka. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan saƙo ne daga Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa za ka iya kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kuma yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kai ƙudurinsa na kawo ƙarshen baiwa duk wanda aka haifa a Amurka 'yancin zama ɗan ƙasar ga kotun koli a jiya. Dokar da Trump ya rattaba wa hannu a ranar farko da ya hau mulki, wacce ke neman kawo ƙarshen zama ɗan ƙasa ta hanyar haihuwa ga baƙin da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, an dakatar da ita a matakin kotunan tarayya a jihohin Maryland da Massachusetts da kuma Washington. Yancin samun takardar ɗan ƙasa ta hanyar haihuwa yana cikin gyaran doka ta 14 na kundin tsarin mulkin ƙasar Amurka, wanda ke bayyana cewa duk wanda aka haifa a Amurka na da 'yancin zama ɗan ƙasar. Sai dai umarnin da Trump ya bayar yana ƙoƙarin hana hakan ga yaran da iyayensu suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wata buƙata ta gaggawa da aka aiki gaban kotun koli, ma'aikatar shari'a ta Amurka ta nemi a rage tasirin hukuncin da kotunan tarayya suka yanke domin ya shafi waɗanda suka shigar da ƙara a jihohi uku ne kaɗai.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta hannun ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ta bayyana cewa tana ƙoƙarin shawo kan hauhawar farashin tikitin jiragen sama na cikin gida da na ƙasa da ƙasa, tare da ɗaukar matakan inganta tsaro a filayen jiragen sama na ƙasa. Keyamo ya bayyana hakan ne a yayin taron manema labarai na ma'aikatarsa da aka gudanar a jiya Alhamis a Abuja. Yayin da yake jawabi a kan lamarin, ministan ya bayyana wasu manyan dalilai da ke haddasa tsadar tikiti, ciki har da wahalar samun hayar jiragen sama a farashi mai rahusa da kuɗaɗen da kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje da suka makale a Najeriya, da kuma ƙarin haraji a filayen jiragen sama. Keyamo ya jaddada cewa kamfanonin jiragen sama na Najeriya na fama da matsalar samun jiragen haya, musamman akan farashi mai rahusa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan tsakiya Bruno Fernandes ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai na Europa, bayan da ya zira kwallaye uku a karawar da suka lallasa Real Sociedad da ci 4-1 a filin wasa na Old Trafford a daren jiya Alhamis, wanda hakan yasa suka tashi da ci 2-2 a jimillar wasanni biyu.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau, 14 ga Maris ɗin 2012, wani jirgin sama na 'yan sanda ya hatsari a birnin Jos bayan da ya kama da wuta tare da halaka jami'an 'yan sanda huɗu, ciki har da mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda John Haruna. To baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran Barka da Asuba na yau Juma'a, sai dai kafin mu sallama ga Binta da tishin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya jaddada goyon bayansa ga jam'iyyar APC tare da shan alwashin ƙarfafa shaharar jam'iyyar. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta zargi 'yan sanda da hannu a kisan wani ɗalibi na jami'ar Lasu. Ana dab da sallamar ɗaliban makarantar King's College daga asibiti bayan murmurewa da suka yi daga fargabar kamuwa da cutar mashaƙo. Daga A ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauki matakin ƙalubalantar 'yancin haihuwa a Amurka a kotun ƙoli.
Akwala tsohon keke turin kaya fi hawan yawa. Akwala tsohon keke turin kaya fi hawan yawa, karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.